Farautar rai.
Tun daga wannan lokaci ba a ƙara jin ɗuriyar likita ba. Bayan ɗan wani lokaci sai wani abu kuma ya sake faruwa.
Menene kuma?
Yawwa. Kwatsan sai muka ji Abu Umma ya je ya kwashe ɗaliban makaranta ya kai su daji ya garkuwa da su.
Me?
Ƙwarai kuwa.
Garkuwa?
Ƙwarai kuwa, tabbas wannan al'amarin ya faru.
Kidnapping?
Wannan dalili shi ya sa muka ga
Ya isa. Babu shakka zan taimaka muku. Zan ba ku dukkanin irin taimakon da kuke buƙata. Saboda sanata ya zama annoba, ya zama bala'i a wannan al'umma. Babu wani mutum mai hankali da sanata bai shiga rayuwarsa ya yi ƙoƙarin tarwatsa masa ita. Abin har ya tsallake. Ba mamaki abin da na fi tunani shine akwai wata alaƙa tsakanin sanata da Abu Umma. Domin na san yadda sanata yake bi wajen tafiyar da al'amuransa. Amma ba za mu tabbatar da haka ba sai mun fara yin abu guda ɗaya. Sanin inda kuma ya aka yi aka sace wannan likita. Duk da ba na raba ɗaya biyu cewa wannan aikin sanata ne.
Ƙwarai kuwa, zai iya aikata sama da haka. To yanzu menene abin yi?
Abin yi guda ɗaya ne. Ku fara ɗauka ta ku kai ni ofis ɗin likitan da aka sace. Ta nan ne za mu iya fara binciken.
Yawwa, wannan nake so, kin ga wannan? Akwai fingerprint a jikin ya samu ya zo ka wannan ƙoƙari za ki yi da za a samu shi. Karki.
A minute, we need it well well.
Zai same su.
Zai iya samuwa yanzu.
Daidai ne.
Ina so ba da sauri ne ba.
Eh, zai iya jimawa, amma ba zai wuce 40 minutes ba.
40, ta ya yi yawa.
Na ba zai yi ba.
Da jarraba.
Let's do it.
Farautar rai, farautar rai, farautar rai.
Sai ka koya.
Yawwa. Shi ne wannan?
Shi ne.
Yawwa, Allah ya sa ku. Wow, wannan na tabbatar da cewa ya san abubuwa da yawa da za ki samu mana profile ɗinsa, za ki samu, zai iya samu.
Bari in search.
Searching.
Yawwa!
Samu lambar wayarsa. Za ki samu mana lambar sa.
Bari mu duba.
Zan iya tracking ɗin number wayarsa a asibiti.
Na ga ma kamar gashi ma waya yake.
Yanzu ba kira sun ka. Zan iya tracking ɗin number wayarsa a asibiti.
Yana dai.
Ƙofar Wambai. Yalla, yanzu abin da zai faru shi ne, mu za mu bi yadda za a yi. Kuma ofis za mu yi yadda za mu yi. Idan ya kashe wayar, ki ci gaba da yi mana tracking yadda za a yi, yadda muke za mu dinga communicating da shi, yadda za a yi mu sa shi a tafiya mu samu mu kama shi. Ki tsaya a kan har mu zo gurin sa, za mu ci gaba da zai zo, mu je, mu je, go, mu je.
Farautar rai, farautar rai, farautar rai.
Sannu. Ya ƙwace mun mele, ku sa shi a sannan. Sannu, sorry. Sannu. Sannu, sannu.
Boss, lafiya ko muka ka tashi haka a firgice?
Tabbas, boss, tun da ka miƙe akwai matsala.
A jikina ina jin akwai abin da yake faruwa. Tabbas. Tabbas akwai abin da yake faruwa. Matsalar kawai ban san a ina ba ne. Ban kuma san daga ina abin zai zo ba, amma akwai. Ko kuma ya faru ba.
Tabbas.
Kai, ina sarka?
Sarka ai boss tun ɗazu da ya sa kai. Ba mu ƙara jin ɗuriyarsa ba, ba mu san ma yana ina ba.
Kai, ina sarka yake? Ina sarka?
Sarka tun da ya sa ta ban ƙara ganin sa ba, oga.
Akwai abin da yake
Sarka ya fita tun ɗazu, tun da ya tafi mu ƙara jinsa.
Akwai abin da yake faruwa da sarka. Tabbas ni na ma na ji a jikina, na san cewa akwai abin da yake faruwa da sarka. Akwai, saboda haka sarka yana ina?
To amma boss, ta aka ka san haka?
Kai, kalle ni nan. Kalle ni na ce. Kalle ni. Idan na faɗa na tabbata yana faruwa. Ka gane? Na tabbata yana faruwa.
Gaskiya ne boss, wannan haka yake.
Kai, inda sarka yake, a fita aje a nemo shi.
Ya zama dole.
A je a nemo min sarka.
Ya zama
Ku je ku nemo min sarka.
Gaskiya ne boss. Kowa za mu kashe za mu dawo ma da sarka.
Ku je ku nemo min sarka.
Haka yake boss.
Farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai.
Kai, gaya mun waye kai kafin tura ka lahira.
Ba zan iya ba. Ko lahira za ka maida ni.
Su waye suka sa ku wannan aiki na ku yi garkuwa da 'ya'yan mutane?
Ba zan faɗa.
Na son wannan. Ka fa sani, ko ka faɗa ko kar ka faɗa, har ma gwanda ka faɗa, don ko mutuwa za ka yi a nan sai ka faɗa mana abin da muke da buƙata. Officer. Officer.
Yes, sir.
Inspector. Tashi ka zauna. Ina jin ka.
Kwamanda, tunda na ce ba zan faɗa ba. Ba zan faɗa ba.
Officer.
Yes, sir.
Signing.
Za ka gaya min abin da nake da buƙata ko kuma sai na fara shiri na a kanka?
Kwamanda, ina ganin mutuncin. Ba zan faɗa ba.
Officer, punishment number one.
Okay, sir.
Zauna sosai. Ina sauraron ka, za ka iya gaya min abin da nake da buƙata? Yanzu iya farcenka aka zare. Kar ka manta, karo na biyu za ka iya rasa ranka. Su waye suka sa ku wannan aiki?
Kwamanda, kana gani na ka san ba irin wanda kuke doka ba su gaya muku. Ba zan faɗa.
Punishment number two.
Okay, sir.
Tashi ka zauna sosai. Ka sani wannan shine damar ka ta ƙarshe.
Kwamanda, ka haƙuri za ka ci gaba.
Officer!
Yes, sir.
Three sister!
Okay, sir.
Mai malafa wannan fanna ganin duk abin da za mu yi masa ba zai faɗa abin da muke so kwata-kwata.
Yallaɓai, in ba za ka damu ba, ina so a bani dama.
Carry on.
Wanda zan faɗa.
Sarƙa.
Sa'iba.
Ni za a yi wa haka, Sarƙa? Ni za a yi wa haka, Abu Umma?
Abin da yake min ciwo a tarihin rayuwata, soja bai taɓa cin galaba a kaina ba.
Sarƙa. Da yanzu fa sun raba ni da kai ko? Da yanzu na daina jin kukan dokin nan don uwarka ko? Eh?
Ba za su iya ba, ba su da zarar da za su keta mahallinka in dai ina raye.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan ƙyale ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan bari ba. Kana ji na? Kana ji na? Eh?
Na sani.
Uban duk da ya taɓa ni ba zan bar shi ba. Rashin imani sai na kata-kata da duk mutumin da ya doshe ni ya taɓa ni. Wallahi ba zan ƙyale kowa ba.
Ya kai shugabana, ina buƙatar ka gaya mun in san me zan yi.
Fansa. Ɗaukar fansa. Abin da suka yi mu yi musu 17 irinsa. Sarƙa.
Ya kai shugaba.
A zauna cikin shiri. Daga nan zuwa yamma, eh, za mu shiga cikin garin nan, ka gane? Kan mai uwa da wabi sai mun rage musu population. Allah sai mun rage su ɗaya bayan ɗaya. Kai, kaza, kaza. Shege.
Kullum a shiri nake kwana, raina yana aljihunka. Babu gudu, ba ja da baya.
Wayo Allah na, Sarƙa na, sun raba mu da kai, da yanzu kana can dan uwarka. Sarƙa.
Ya kai shugaba.
Daga nan zuwa yamma ka tattaro min mutane, mutanen ka marasa imanin na ciki, su yi shiga silke alaji. Kana ji na?
Ina jin ka.
Mu danna cikin garin nan. Da ni za a je, billahi allazi la ilaha illa huwa, na dinga fidda kan mutane kenan. Sai na rage musu yawa gaba ɗaya, sai na rage population ɗinsu.
Kai ma ka sani, tun da aka yi ma haka ba zaman lafiya.
Kai Sarƙa, kadangare ko kaza idan ka barta sai ka ci ubanka.
Ni fa mugunta tsohon boka ne ni, kada ka manta oga.
Ka kai ni ne?
Ina son a haɗa ni da gwamna, zan yi magana.
Farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai. Ah, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai. Farautar rai, farautar rai, farautar rai.
Sai nake jin kamar duk duniya ni kaɗai ne wanda ya sa mata.
Haka zalika ne ma kamar yadda na yi dacin samun miji.
To yanzu sai kin gama cin abinci tukuna zami?
Baby, me kake ci na baka na zuba ne? Ba muna nan har safiya ba.
Duk abin da samarinmu na wannan lokacin suke buƙata duk kina da su.
Allah ya riga ya mallaka maka ni.
Ke baki da wata matsala.
Kullum sai na yi mafarkin daren aurenmu.
Barci nake da na farka ke nake gani, idanuwa na sun yi jawur sai ka ce jini. Kewa na san ki taka mani ya zanye ni, ashe in babu ke duniya ina tsiniya, dan babu mai maye gurbin ki da ka duniya.
Garin Daɗi.
Da wani kaya nake waya yanzu, wallahi zan je na same ta a gida, kuma yanzu ka zo ka bata min harka.
Ni abin da kike so mi gaskiya ba zan iya ba. Sannan ya zo mun rurrufa, mun rurrufa, mun gaya masa cewa karatu muke, yawan ya zo me za mu ce masa?
Ba da kuɗin ka ba, ba da komai naka ba, an ɗauko maka mata daga sama an kawo maka ita.
Ni ke nake duba da rayuwar auren ki, saboda ni duk garin nan ba wanda bai san da ba cewa ni ɗan taras.
Kura kya ci da gashi.
Wancan wace yarinya ce ta fito daga gidan?
Wallahi kanwata ce. Babu ta aiko ta, ina bacci ma ta tana cikin sabon.
Ita ce wadda 'yan Hizba suka kama ta da ita.
Kullum sai ya ce mu je in raka shi ya tsinki mangwaro, kuma ba a tsinkan mangwaro.
Ki da Allah kyauta, amma mangwaro kan tsinka.
Karshe da wani yaro kuma tsuntsu da ta kawo.
Yaran nan sun shiga cikin ɗakin nan. Me za su yi?
Shahe-shahe.
Ni fa na fi tunanin harkar nan za su yi.
Zo mu je mu gani.
Garin Daɗi.
Yarinyar na fata mutu ba. Kuma shi ne ka kira ni?
Yanzu me kake so a yi?
Ɗan sanda ba mutumin banza ba ne, sai na kai ku kotu, za su yi muku hukunci daidai da abin da kuka aikata.
Sultan Film Factory ne suka zo muku da wani shahararren fim mai suna Garin Daɗi. Ɗaukar nauyi Ismail Mai Fada. Shiryawa Sani A. Martaba. Bada umarni Husaini Ali Muhammad.
Matata ta kashe ta.
Garin Daɗi yana nan tafe.
Akwai wani amini na a ma'ata.
Me kake buƙata a yi masa?
To ba na son shi a nan gurin gaba ɗaya, nake son
Za ka iya biyan ₦500,000?
Sai ba na yi ƙoƙarin in cire soyayya ke daga cikin zuciyata, amma ta kasa fita. Sai ba dan Allah ki karɓi soyayyata.
Ahmed, ba wai bana son ka ba ne. Zama da ni zai ja maka matsala ne.
Ni na yi miki alƙawarin duk wuya duk daɗi ba zan taɓa rabuwa da ke ba.
Ba zan so a kashe ka ba.
Asma'u dai ta fi Nusaiba kyau, ta fi ta hankali, ta fi ta ilimi, kuma ko kuɗi ne ma iyayenta sun fi iyayen Nusaiba kuɗi.
Amana.
Ba kai nake nema ba, bayani nake nema akan boda. Idan ka gudu zan harbe ka a banza in kashe ka.
Wato kai ne kake son Nusaiba ko? Ba gaya ma cewa budurwata ba ce?
Wa ya tura ku kashe gani na?
Boda ne ya sa.
Alhaji Ibrahim ya san boda yana santa?
Ya sani.
Me yasa bai ɗauko wani irin mataki akan shi ba?
Saboda akwai wata harƙalla ne a tsakanin su.
Baban na son yarinyar nan.
An yar uwarka ce.
Yaushe za a ɗaura mana aure, baba?
Ko kwana 7 ba za a yi ba.
Amana.
Ka riga kaga yan daba suna bibiyar ta, ai kai kanka ka san akwai dalili. Ai ruwa baya fami banza.
Na zo na baku haƙuri ne.
Dan kika sake magana a nan gurin, sai na sa an yi ƙasa ƙasa da ke, sai na sumar da ke, sai dai iyayenki su zo su ɗauke ki a nan.
Amana. Amana yana nan tafi.